Barka da zuwa Amurka, me ya kawo ku?
Na farko dai eye service, idan muna yawo talaka gani yake kamar aiki muke.
Na biyu kuma akwai 'yan kuɗaɗen da ake bamu idan muka 'yan tafiye-tafiye.
Kai ka ce Esther College da allowance allowance na manyan lambobi. Kaga kuɗin makama da yawa balle na Amurka.
Wato percentage kenan.
Kai da ba percentage bane. Wannan direct ɗiba ne manya-manyan lambobi na allowance.
Kamar hotel kwana ɗaya muna karɓar sama da 1 million naira.
Ga kuma millions da za a baiwa consultants domin nemo amsoshin matsaloli. Kuma duk harkar nan fa a dollars ake yin ta.
To yanzu dai ni ban ce da wannan tafiyar za ta warware matsalolinku ba.
Kaga harkar hutu da allowance ne.
To ai ma mun sani, shi yasa muke muku kallon sakarkaru. Da gaske? To ya za a yi ku da jan percentage mu da warware matsalolinku?
Kai kuma karka tona mana asiri mana.
Wai yaushe za a tafi hotel ne? Ni fa bacci na zo yi. Ba kai ne kace bashi ya muku yawa ba har baka iya biyan ma'aikatan albashin su. Ai malam ne ya saka ma wannan bala'in ba ni ba. Da waɗannan miliyoyin nerorin da ka kashe ka zo nan da zaman hotel da abinci da zirga-zirga, ba gwamma ka amfani da su ka biya ma'aikatan albashin su ba. Rufe min baki. Akwai jacuzzi a hotel ɗin? Zamfara kai ko mu mutanen mu nan masu ilimi ne, in kai musu kwana-kwana da eye service gane ka za su yi.
Har da Twitter.
Har na Twitter, don kana ɗiba wasu yara kana wasu naira 200,000 suna shaida zir suna danne hakkin talakawa. Mu a nan America muka gano daga kai har su duk ɗaure ku zami.
To ai kaji kuma fa.
Kai kuma Katsina, waɗannan yawan yawace yawacen da kake, idan shugaban Amurka nan ne ya yi su wallahi sai an tsige shi.
Amma mutanen KTI ba za su gane ba.
To za su gane ai ba za ka samu waɗannan gujar-gujaran matasan wai kana ba su SA ba, gashi nan sun gagara kare ka online sai da kwarkwasa ka ake yi. Kai koyi da na Zamfara, Kaduna da Neja, ka samu matasa waɗanda suka san abin da suke yi domin su ringa kare ka, ba kamar waɗannan daƙiƙan ba.
To na bi daƙiƙanci.
Kai kuma Kebba, a matsayinka na malami, yunƙurinka na rage yawan yaran da ba sa makaranta abun kunya ne. Kamata ya kamar da hankali akan albashin malamai da jin daɗin su, ba waɗannan yawace-yawacen banzan ba.
To na ji bature, yanzu dai ana ake ɗaukar hoto.
Sai kuma kai Jigawa.
A ni ba ma sai ka ce wani abu wallahi, ni kawai yawo na zo.
Ba mu hana ka zuwa nan yawo ba, amma waɗannan yaran da kuke da su masu yawa waɗanda suke ƙarƙashin bishiya suna jiran karatu fa babu malami.
To ai muna neman malaman wallahi, ƙwararrun ne sun yi wahalar samu.
Nawa ne albashin?
Da yawa.
Da yawa kamar nawa kenan?
Kamar naira 40,000 haka a wata.
To kai dama ya za a ka samu wadatattun malamai da wannan albashin? Ko gidan zu ka je ba za ka samu dabbobin da za su maka koyarwa da wannan albashin ba.
To biri fa.
Ka san abincin nawa biri yake ci kowane wata?
To ai ka ji kuma fa.
Sokoto ka kuma me yasa ba gwamnan ka bane ya zo da kanshi?
Aiki ne mishi yawa.
A faɗi gaskiya. Mun san komai fa.
To Allah ya kuwa wajen naku ne, idan ya zo duk rikicewa zai yi.
Kamar yaya?
Ban sani ba. Da Niger ne ko Kano ai lahiya lau zai iya taya ya aiki ne. Amma nan wurin irin wannan mangwafancin nan da ake yi, ai sai jinin shi ya hau.
To a ƙarshe dai mun san menene ya kawo ku, gani yadda dala ta fara sauka a Najeriya, mun san me kuka zo ɓoyewa, ko muna muku barka da zuwa.
Jira. Jira.
Jira.
Jira. Wai aka kuka san komai da muka yi ne.
Ka America ku ba mu son hauka, ta kaji kuma fa. Duk wani abu da kuke muna ji ko muna gani sai dan bamu ga dama ba.
Ina lillahi.